Shi isa shi soyayyar Allah tana cikin soyayyar manzon Allah. Allah ya naɗe soyayyarsa a cikin soyayyar annabi. Yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ba annabi to wannan haƙiƙa ya ba Allah, ba ma kamar ya ba Allah ba. A hadisin Ibnu Majah kuma yake cewa man ata'ani faqad ata Allah. In ji manzon Allah, duk wanda ya bi ni ya ba Allah. To haka in ka so manzon Allah to wannan haƙiƙa ka so Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In ka so annabi ka so Allah. Shi yasa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ginshiki ce daga cikin imani. Soyayyar annabi, wanda idan aka rasa soyayyar annabi to an rasa imani. Abinda zai nuna ma haka shine akwai hadisi na Ibnu Majah, wato lokacin da wato Abu Mahzura bayan an yi fatahu Makkata an tafi da shi, an tafi Hunainu. To a hanya an sani lokacin bai musulunta ba, suna ma ta wasa da kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ju kiran sallarsa ya ce a zo da shi. Manzo Allah ya taba kansa, a take sai ji imani ya shige shi. Abinda Abu Mahzura ya ce lokacin da imani ya shige shi sai ya ce a da yake gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama, a da ba janabin da yake ki, ba janabin da yake so ya ga yayi ƙasa irin janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu sai ya ji a duniya ba wanda yake so irin annabi, ba wanda yake so ga lamarinsa ya ɗaukaka irin lamarin manzon Allah. Kaga imani yana shiga sai soyayya ta shiga, to lazumin juna ne. Muddin da imani da soyayyar annabi, in ba imani ba soyayyar annabi. Haka ita ma Hindu ta faɗa, Hindu yar Abu Hindu matar Abu Sufyana. Kaga ita ma abin da lokacin da aka zo aka yi fatahu Makkata, mai ashafa ya kawo shigo, lokacin da aka zo aka yi fatahu Makkata an buɗe Maka, bayan ta musulun take cewa da ba janabin da take so ta ga yayi ƙasa take yi irin janabin shugaba. Amma yanzu sai ta ji ba wanda take ƙauna take so irin janabi na Sayyidina Rasulullahi. To haka yake, inda soyayyar manzon Allah da imani, inda imani ya kai to akwai soyayyar manzon Allah. Shi yasa a cikin sha'abu na imani da ya zo a cikin hadisi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna al-imanu bid'un wa sittuna shu'uba ko wa sab'una shu'uba. Shi imani 60 da tsirari ne ko 70 da tsirari. To malami duk sun kawo wannan sha'abu na imani din kusan 60 din zuwa 70. To daga ciki akwai soyayyar manzon Allah. Ma'ana shi imani kamar gaba ne. Akwai gabar yanzu da a jikinka idan ta karye za ka iya rayuwa. Yanzu sai hannu ya karye ko cirewa ma za ka rayu, ko kafa ta cire za ka rayu. Amma an kai ya cire fa, wuya ya karye kai ya cire, wannan ba rayuwa. To haka soyayyar manzon Allah take a cikin bangarori na imani. In aka zare ta to babu imani, amma inda ita to akwai imani. Shi yasa kaga a cikin hadisin ma sai ya ce daga cikin shu'ab na imani mafificinta, yadda ya zo a cikin ruwayar Musulmi da Nisa'i, mafificinta ƙaula la ilaha illallah, saboda ta nan za ka shiga musulunci ta la ilaha illallah. Kuma shi yasa babu wani abu amfani mafi amfani kamar soyayyar manzon Allah, saboda ita soyayyar manzon Allah za ta gada ma abin da wani abu ba zai gadan ma ba. Shine za ta sanya ka zama kana tare da annabi. Shine wani zai yake tambaye shugaba ke cewa ya Rasulullah, kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Mutum ne yake son wani ko yake son wasu jama'a amma bai kai su daraja gurin aiki ba. Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, ko kuma anta ma'a man ahabbta. Mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa kaga a cikin hadisin Sayyidina Anas da wannan ya zo yake tambaye shugaba yaushe ne tashin alkiyama. Maza Allah ya tambaye shi ma'adatta laha, me ka ta mata? Yace babu sallah, ba yawan sallah ba, yawan azumi ba, yawan sadaka ba, illa anni uhibbu Allah wa rasula, ni ina son Allah da manzansa. Maza Allah ya ce masa anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Ababakarin wa Umara wa in lam a'mal bi misli a'malihim.
Ina son Allah, ina son Annabi, ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umaru, ko da ban yi aiki irin aikinsu ba. Kuma yake cewa a musulunci ba mu taɓa farin ciki irin ranar da muka ji manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabta ba, kai kana tare da wanda kake so. To shi sa Allah ya samu dace. Shi sa soyayyar manzon Allah wato lazimin imani ne. Inda imani akwai soyayyar manzon Allah, in ba imani ba soyayyar manzon Allah. Yawa, kuma soyayyar manzon Allah an sai da ake so a yi ta fiye da komai, fiye da kowa. Ka so annabi fiye da kowa. Akan soyayyar manzon Allah ka ji ka manta da babanka, ka manta da babanka, ka manta da ƴaƴanka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'ina. Shi yasa a cikin tarjumar da Musulmi yake a cikin Kitabul Imani yake cewa babu mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallama aksara. Yace babu soyayyar manzon Allah mafi yawa wato daga ɗa da uba. A ƙarshe sai yake cewa wa adam idlaqil imani ala man lam yuhibbuhu hadhihi al mahabba, da rashin kada a saka wa mutum kalmar imani har in dai bai so annabi irin wannan soyayyar ba, ma'ana soyayyar da za ta fifici komai kowa. To soyayyarka da manzon Allah sai ka ji akan shugaba ka manta da kowa. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, ahabba ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Yace ina son manzon Allah fiye da babana da babata da ahalina, kai da komai ma na mallaka ka lissafo shi, na fifita annaba a kansa. Ina cewa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, yana wallahi a cikin zuciyata dai rabon wani babu ko kaɗan. A ce wani yana da wani rabo na so a zuciyata, ya ce babu. Ya ce kai fa gairu rasulillahi laisa, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Ya ce ni fa in dai ba annabi ba to a guri na laisa ne, ni babu shi, ban san shi ba. In dai ba manzon Allah ba to na shafe kowa a cikin zuciyata, sallallahu alaihi wasallama.